Taimakawa duk lokacin da wata musiba ta auku. Ta kafa dalili da kyawawan halayensa akan cewa mai irin wannan halaye Allah ba zai tozarta shi ba. Kuma haka Allah yake, sunnarsa ce. Duk mutumin da yake da kyawawan ɗabi'u, yake da kyawawan ayyuka, Allah baya tozarta shi. Wannan sunnarsa ce a cikin bayinsa. Don haka Nana Khadija ta yi hujja da kyawawan halayensa da aka san shi da shi. Mutum ne wanda yake sada zumuncinsa, mutum ne wanda yake ɗaukan nauyin wanda ba shi da shi. Lokacin da aka yi wani fari a Makka, ya kasance ana wahalar abinci. A lokacin baffansa Abu Talib da ‘yansa, daga ciki akwai Ali ibn Abi Talib, akwai Aqil ibn Abi Talib, akwai Ja'far ibn Abi Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki alhakin kula da Sayyidina Ali, ya da shi gidansa, ya riƙa kula da shi. Wannan yana nuna cewa haka ɗabi'arsa take sallallahu alaihi wasallama tun a wancan lokacin, yana ɗaukar nauyi da ɗawainiyar wasu. Sannan yakan taimaka wa mutane da abin da ba su taɓa sa ran za su samu ba, shine wa taksibul ma'dum, abin da mutum bai taɓa sa tsammanin za a bashi ba sai ka bashi. Annabi yana da wannan ɗabi'ar, yana da wannan halin. Sannan wa taqrid daif, kana girmama baƙo. Duk wani wanda ya zo baƙo ne a Makka kuma ya sauka wajenka, to zai ga karamci, irin karamcin da ba kowa yake iya yinsa ba. Sannan wato inu ala nawa'ibil haqq, duk sanda wata musiba ta sauka, wani bala'i ya auka wa mutane, to kana cikin waɗanda suke kawo tallafi. Wannan ɗabi'unsa ne, kuma duk Larabawa a lokacin sun san da wannan. Saboda gaskiyarsa, a shekara ta yana shekara 35 lokacin da aka zo sake gina Ka'aba, ruwa ya zo ya tafi da wani ɓangare na Ka'aba ta rushe. Qurayshawa suka ce za su haɗa kuɗaɗe na halal, banda kuɗin haram, banda kuɗin zina, banda kuɗin riba, banda kuɗin sata, banda kuɗin fashi. Za su haɗa kuɗaɗe na halal su sake gina Ka'aba. Kowa ya kawo abin da ya tabbata kuɗinsa ne na halal. Aka zo sai ya zanto kuɗin da aka tara ba zai iya mayar da Ka'aba yadda take a bisa harsashin da Annabi Ibrahim alayhi salam ya gina ta akai ba. Saboda haka aka ɗan rage wani guri, shine wanda zaki ce Hijru Isma'il. To lokacin da suka gama gini aka zo sanya Hajarul Aswad a wajensa, sai rikici ya barke tsakanin gidajen Qurayshawa, gidajen ƙabilun Qurayshawa. Kowace ƙabila tana cewa su ne za su ɗauki alfarmar ɗora Hajarul Aswad a mahallinsa. Rigima ta kaure, tsanani ya tsananta har ma yana neman ya zama ya haddasa yaƙi. Ƙarshe sai masu hankalin suka ce a'a, mu tsaya, duk wani wanda muka gani ya shigo yanzu ta babu Bani Shaiba, mu ba shi damar ya yi hukunci a tsakaninmu, ya yi alƙalanci a tsakaninmu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo ta wannan ƙofa. Suna ganin shi suka ce radina bil amin al mukhtar, mun yarda da amintacce zababbe. A lokacin ya zo ya ce to a kawo, ya cire mayafinsa ya shimfiɗa, ya ɗauko wannan dutse na Hajarul Aswad ya ɗora akan mayafinsa. Ya ce to kowace ƙabila ta kama ɓangaren wani ɓangare na mayafin, a yi cali-cali. Aka ɗaga, aka je daidai inda za a sa dutsen, ya sa hannunsa mai alfarma ya mayar da dutsen a gurinsa. Kowa ya yarda da wannan hukunci, shi kenan aka yayyafa ma wannan wutar ruwa. Lokacin shekararsa 35, a yayin da ga dattawa ɗan shekara 60-70, amma an yarda ya hukunci kuma kowa ya yarda da hukuncinsa. Ashe sun san da shi, sun san shi, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san hankalinsa, sun san tunaninsa. Shi yasa lokacin da aka ba shi umarnin ya gargaɗi danginsa mafi kusanci, wa anzir ashirataka al-aqrabin, kamar yadda yake cikin sahihaini hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya hau kan dutsen Safa, yayi kira, ya kirawo Bani Fihr, ya kirawo Bani Adi, yayi ta kiran gidajen Qurayshawa daban-daban, duk suka taru a ƙarƙashin wannan dutse. Shi kuma yana can tsololuwar dutse, wanda ma bai samu damar zuwa ba ya aiko da wakilin sai ya zo ya ga me zai faru, ya je ya gaya masa. Lokacin da suka zo suka taru har da Abu Lahab a lokacin baffansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: ara'aytukum law akhbartukum anna khaylan bi hadha alwadi turidu an tughira alaykum akuntum musaddiqiyya? Da zan gaya muku labarin cewa a bayan dutsen nan, a wannan rafin da ke bayan kwarin nan da ke bayan dutsen nan, ga wasu mahaya da wakai nan za su zo su kawo muku hari, za ku gaskata ni? Gaba ɗayansu suka ce: na'am, ma jarrabna alayka illa sidqan. Ƙwarai da gaske ba mu taɓa jin samun ka ba da ƙarya, ba mu taɓa jarraba ka da ƙarya ba, gaskiya muka san ka da ita. Sai ya ce: fa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid, ina muku gargaɗi gabanin wata azaba mai tsanani. To a lokacin da ya baffansa Abu Lahab ya daga kai ya ce: tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'tana, tir da kai dan wannan ka tara mu. Allah ya saukar da tabbat ya da Abi Lahab wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab. To ka duba ansar da suka bashi kafin su ji abin da zai faɗa, a ciki har da shi Abu Lahab din. Wannan ansar ba wai ban da shi ba, har shi sha suka yi ba mu taɓa jarraba ka ba da ƙarya sai dai gaskiya, wanda yake nuna cewa wanda ita ce ɗabi'arsa da suka san shi da shi. Haka nan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wani sashi na sahabbansa su yi hijira zuwa Habasha, daga ciki akwai Ja'far ibn Abi Talib. Lokacin da ya tura wakilai su je zamtar da shi Najashi, ya wasu da waɗannan mutane ‘yan tawaye ne, mata gaskiya ne, maɓarnata ne. A lokacin abinda Ja'far ibn Abi Talib ya yi hujja da shi gaban Najashi game da gaskiyar manzo sallallahu alaihi wasallama, cewa yayi: ya kai wannan sarki, mun kasance mu mutane ne a jahiliya, muna cikin jahiliya, muna bautar gumaka, muna bauta wa duwatsu, muna cin mushi, muna aikata kowace irin alfasha, muna wato yanke zumunci, muna wato munana makotaka. Mai ƙarfi daga cikinmu yana danna mara ƙarfi. Ce muna cikin haka sai Allah ya aiko mana wani manzo daga cikinmu. Hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan na'rifu nasabahu wa sidqahu wa amanatahu wa afafahu. Har Allah ya aiko mana da wani manzo wanda mun san gaskiyarsa, mun san nasabarsa, mun san gaskiyarsa, mun san amanarsa, mun san kamewarsa da kiyaye mutuncinsa. Kaga abin da ya musu hujja da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko duk sun san shi da wannan. Ba su san shi da wani hali na Allah wadarai ba, ba su san shi da wata ɗabi'a da ake kushe shi da ita ba. Duk abin da suka sani akan sa alkhairi ne. Allah ya aiko shi cikinsu don ya tsabar da su, ya tsabe su daga cikin waɗancan miyagun ɗabi'u da suke rayuwa a kansu. Haka nan Abu Sufyan kafin ya musulunta, bayan an samu sulhul Hudaybiyya da shi da sauran fataki waɗanda suke zuwa fatauci ƙasar Sham, sun ziyarci yankin Gaza inda yanzu ake Kashe ƴan uwanmu Falastinawa, yankin Gaza da ake cewa Gaza. Sun je wannan yanki da niyyar fatauci. A lokacin sarkin Sham Herakl shi ma yana Sham, yana Qudus, sai ya ji labarin zuwan Abu Sufyan, wato zuwan Larabawa daga garin Makka fatauci a yankin ƙasarsa, yankin ƙasar Sham. A daidai wannan lokaci kuma an tura masa wasiƙa, Annabi ya tura masa wasiƙa ta hannun Dihiyatul Kalbi, ya je ya kai masa wasiƙa, yana kiransa zuwa ga musulunci. Da ya ji haka sai ya ce a je a zo masa da waɗannan Larabawa da suka shigo fatauci ƙasarsa don ya musu tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo ce ina shugabanku, suka nuna Abu Sufyan shine sarkin Makka kuma shine shugaban wannan tawaga ta fataki. Yace to duk ku yaransa ku taho ku tsaya a bayansa, ku zazzauna a bayansa, idan da masa tambaya yayi ƙarya ku ƙaryata shi. Saboda haka yasa dan tafinta tsakaninsu, yayi wa Annabi sallallahu yayi wa Abu Sufyan tambayoyi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye shi game da nasabarsa, yace eh yana da nasaba, wato dan dangi ne domin ya fito daga gidan Banu Hashim. Ya tambaye su cewa shin a cikin iyayensa ko kakanninsa akwai wanda ya taɓa da'awar sarauta? Ya ce a'a, cikin iyayensa babu wani sarki ko wanda ya taɓa da'awar sarauta. Ya ce to, ya tambaye shi yaya mabiyansa, ƙaruwa suke ko raguwa? Ce abin da ƙaruwa suke. Suwaye na iri ne mabiyansa, masu daraja ne manya masu ƙarfi ko talakawa raunana? Ce a duk raunana ne talakawa. Ya masa tambayoyi irin wannan. To daga cikin irin tambayar da ya masa yake cewa a da can kuna tuhumar sa yana da ƙarya, kun taɓa kama shi da ƙarya? Ce a'a, ba taɓa kama shi da ƙarya ba. Ya ce an taɓa alkawari da shi yarjejeniya ya karya, wato ya yaudara? Ya ce a'a, yanzu dai mun yi wani sulhu ba mu san kuma me zai yi gaba ba. Ya ce ita ce maganar da ya iya sawa a cikin zancensa. Ce yanzu dai muna sulhu amma ba mu san me zai yi ba. Ya ce to me yake gaya muku? Ce yana umartar mu mu bauta wa Allah shi kaɗai, mu bar abin da iyayenmu suke bautawa na gumaka, mu yi gaskiya, mu yi amana, mu yi kaza, mu yi kaza. Duk ya faɗa. A lokacin kafirai ne ba su musulunta ba, a lokacin suna cikin wani yanayi na tsananin gaba da ƙiyayya tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma sun yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. To kaga ashe wannan ɗabi'a ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam da dukkaninsu sun san shi da ita, sun san shi mai gaskiya ne. Daga cikin ansar da Hiraql ya bayar, ya ce ba zai yiwu ba ya ƙiwa kowa daga cikin ku ƙarya kuma yi wa Allah. Ku bai muku ƙarya ba a zaman ku da shi, sai kuma ya zo ya fara yi wa Allah ƙarya, shi ba zai yiwu ba. Lokacin da ya gaya masa cewa yana umartar su da sallah da zakka da kame kai da cika alkawari da mayar da amana ga mai ita, sai Hiraql ya ce wa hadhihi sifatu nabi, wanda sifar annabi ce. Saboda haka Allah ke cewa am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Wai ba su gane, ba su san manzon nasu ba ne, don haka sun kasa tantancewa da shi ne. Sun san shi. Ansar cewa sun san shi, sun san gaskiyarsa, sun san amanarsa, sun san abin da yake faɗa musu gaskiya ne, domin a rayuwarsu ba su taɓa jarraba shi da ƙarya ba. To me yasa yanzu ba za su yarda da shi ba? Me yasa yanzu suke ƙaryata shi? Kaga kenan babu wata hujjar ƙaryata shi. Game da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin littafinsa Sharhu al-Aqidah al-Asfahaniyya, inda yake magana akan hanyoyin gane annabi na gaskiya da kuma gane annabin ƙarya. Shi hanyoyi ne ba wai kawai takaita akan mu'jiza ba.
Wasu khawariqul ada, a'a, kyawawan ɗabi'u da shi wannan annabin ya siffanta da su tun kafin annabta, da wannan ɗabi'u kuma da ya ci gaba da nunawa a rayuwarsa bayan annabta, su kaɗai sun isa su ba su shaidar cewa abin da yake faɗa gaskiya ne. Har ma yake cewa ma'lumun anna mudda'ir risala imma an yakuna min afdali al-khalqi wa akmalihim, wa imma an yakuna min anqasil khalqi wa arzalihim. Wanda duk zai da'awar an aiko shi, duk mutumin da zai da'awa ya ce an aiko shi, ko dai ya zama ya fi kowa falala cikin halittun da suke lokacin, ya fi kowa kamala, ko kuma ya kasance ya fi kowa nakasa da tawaya da lalacewa. Wato ko dai ya zama ya fi kowa kamala da nagarta, kaga annabin gaskiya ne kenan, ko ya zama kowa ya fi kowa ci baya da lalacewa, kaga annabin ƙarya kenan. Domin duk mutumin da ya samu manzanci ya samu matsayin da babu kamarsa. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Zabi ne daga Allah subhanahu wataala, shi yake zabar mutum ya sa shi manzo. Saboda haka sai ya cika kamalar da Allah yake so sannan ya bashi wannan matsayi. To wanda kuma zai zo yayi da'awarta da ƙarya, to sai ka same shi lalatacce. Saboda haka mai gaskiya akan gane shi daga ɗabi'arsa da halayyarsa da mu'amalarsa da mutane. Wani mai gaskiyar daga ganin shi ma za ka gane shi. Yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hijira, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Salam, yake cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam qadima al-Madina in jafala an-nasu ilayhi wa kuntu fi man atah fara'aytu wajhahu ghayra wajhi kadhab. Yake cewa lokacin da Annabi ya shigo Madina, mutane an yi tururuwa a je a ganshi. Yace ina daga cikin waɗanda suka tafi ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin yana bai hudansa, bai musulunta ba a lokacin. Yace ina zuwa muka yi ido huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na gane fuskar nan tashi ba ta makaryaci bace. Tun daga lokacin ya ce na gane fuskar sa ba ta makaryaci bace. Shi yasa Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi, Yahudu Nasara, sun san Annabi sarai kamar yadda suka san 'ya'yan cikin su. Yace alimtu anna wajhahu ghayru wajhi kadhab, fuskar nan ba ta makaryaci bace. Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da'awa a Saqifa, ya kirawo mutanen Thaqif zuwa ga musulunci. Thaqif yankin Da'ifa a yanzu, kabilar Banu Thaqif ko Thaqif. Lokacin da Annabi ya je musu wa'azi, a lokacin abin da wani babban mutum daga cikin mutanen garin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yace wallahi la aqulu kalimatan wahida, ba abin da zan ci, in akwai abin da zan ci magana ɗaya zan yi. In kunta sadiqan fa anta ajallu fi aini min an arudda alayk. Idan har kai mai gaskiya ne, to ka fi ƙarfin in baka martani, domin maganar da ka zo da ita babba ce. Ka ce kai annabi ne, kai manzon Allah ne, kuma in baka martani ba zai yiwu ba. In dai har da gaske kai manzon Allah ne, ba zan iya baka martani ba. Wa in kunta kadhiban fa anta ahqaru min an arudda alayk. Ce in kuma ƙarya kake tafi da ita, to na fi ƙarfin in tsaya ina maka martani. Abinda zai nuna maka cewa in manzancinsa na gaskiya ne, to ya girmama ta yadda ya fi ƙarfin a tsaya ana masa martani. In kuma manzancinsa da yake da'awa na ƙarya ne, to ya yi kaɗan shi a matsayinsa na babban mutum ya kula shi. Shi yasa Ibn Taymiyyah yake faɗar waccan maganar cewa mudda'ir risala imma an yakuna min afdalil khalqi wa akmalihim wa imma an yakuna min anqasil khalqi wa arzalihim. Shi yasa babu waɗanda suka fi lalacewa kamar waɗanda za su yi da'awar manzanci ko annabci bayan ba annabawan ba ne, bayan ba manzannin ba ne. Annabi ya kira wasu dajjaluna kazzabuna, ya kira wasu dajjalai maƙaryata wanda za su ce su ma annabawa ne ko su ba wa kansu sifar annabci. Haka kamannin annabi da halayensa da Allah cewa innaka la'ala khuluqin azim, su kadai sun isa su tabbatar da manzancin annabi sallallahu alaihi wasallama, ko ba wani dalili da ya zo da shi, ba wata hujja da ya kawo da take nuna gaskiyar manzancinsa. Shi yasa cikin yaban da Hassan ibn Thabit yake masa, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badihatuhu ta'tika bil khabari. Law lam takun fihi ayatun mubayyinatun, koda babu wasu hujjoji mu'jizozi da za su yi bayanin kan cewa annabi gaskiya ne, kanat badihatuhu tumbika bil khabar, zahirin sa kadai zai iya baka labarin sa, zahirin annabi sallallahu alaihi wasallama kadai zai iya baka labarin sa. Shi yasa duk waɗanda suka fito daga baya bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka yi da'awar annabci, ƙaryarsu ta bayyana ƙarara, domin an ga jahilcin su tsirara, ƙaryarsu ta bayyana ƙarya, ga fajirci, ga yadda suke ta'amuli da shaidanu wajen sihiri da rufa'ido da dabo da bokanci. Hakanan duk wani wanda ya taɓa cewa shi manzan Allah ne kuma manzan Allah ne da gaske cikin annabawan Allah da manzanninsa da suka shuɗe har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallama, shi ma aka ga abin da yake tabbatar da haka a tare da shi wajen iliminsa da gaskiyarsa da amanarsa da alherinsa. To annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa cikar wannan. Saboda haka shi wanda yake mai gaskiya har kullum alheri ne ake gani tare da shi. Duk wanda yake mai gaskiya to alheri za ka riƙa gani tare da shi. Duk wanda yake maƙaryaci sharri za ka riƙa gani da fajirci tare da shi. Ba za ta taɓa yiwuwa mai gaskiya ka gan shi da akasin haka ba, ba za ka taɓa ganin mai ƙarya ka gan shi da akasin sifofin maƙaryaci ba, ba za ta yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar da ya zo cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud da yake cewa alaikum bis-sidqi fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-janna wa la yazalu ar-rajulu yasduqu wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allah siddiqan wa iyyakum wal-kadhib fa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujuri wa inna al-fujura yahdi ila an-nari wa la yazalu ar-rajulu yakdhibu wa yataharra al-kadhib hatta yuktaba 'inda Allah kadhaban. Annabi ya ce na hore ku da gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum zuwa ga ayyukan alkhairi, ayyukan alkhairi kuma su suke kai mutum ga aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana kirdadan gaskiya cikin lamarinsa har sai an rubuta shi siddiqi a gurin Allah. Haka nan na hane ku da ƙarya, domin ƙarya tana kaiwa zuwa ga ayyukan fajirci. Mutum ba zai gushe ba yana ƙarya, yana ta kirdadan ƙarya, annabi ya ce har sai an rubuta shi babban maƙaryaci a gurin Allah. To kaga ashe duk sanda zaka ga mai gaskiya to ɗabi'unsa za su nuna maka mai gaskiya ne, halayensa da kirkinsa da nagartarsa da amanarsa. Irinsa in yayi magana za a gaskata shi, saboda wanda yake da irin wannan ɗabi'un shine mai gaskiya. Marar gaskiya kuwa za ka ga daga halayensa cin amana, rashin gaskiya, gulma, ƙeta, mugunta, zalunci, waye waye, za ka ga wannan tare da shi. Shi yasa in yayi magana ma za su yi ƙarya ce, ko gaskiya ya faɗa ma sai a ƙaryata shi. Allah ce hal unabbi'ukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim. Bana ba ku labarin waɗanda shaidanu suke sauko musu ba, suna sauka akan kowane babban maƙaryaci mai yawan zunubi. Saboda haka matattarar shaidanu shine mutumin da yake yawan saban Allah, yake yawan ƙarya, nan ne shaidanu suke. To mutumin kuma da yake tare da Wato yake tare da gaskiya da amana, to wanda yana tare da Allah. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Allah yana tare da masu takawa, yana kuma tare da masu ihsani. Saboda haka ɗabi'a da halayya da nagarta suna bayyana gaskiyar mutum ko rashin gaskiyarsa. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya faɗa dangane da munafikai? Yace walau nasha'u la araynakahum fala araftahum wala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahnil qawl wallahu ya'lamu a'malahum. Allah subhanahu wata'ala ya ce walau nasha'u, da mun ga dama, da mun ga dama la araynakahum, da mun nuna maka su munafikai, fala araftahum bisimahum, da kuma ka gane su da alamominsu, da alamominsu, daga fuskokinsu, daga yanayinsu, daga mu'amalarsu zaka gane su. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, kuma wallahi zaka gane su daga salon maganarsu. Ka duba Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi abu biyu da annabi zai iya gane munafikai. Abu na farko ya ce zai iya gane su da alamominsu na zahiri, shine wala araftahum bisimahum, da ka gane su da alamominsu. Amma a nan sai Ubangiji ya hada abin da mashi'a, ya ce walau nasha'u. Amma a gaba sai ya ce wala ta'rifannahum fi lahnil qawli, wallahi zaka gane su daga salon maganarsu. Ma'ana abin da za a gane daga salon mutum, maganar mutum da yadda yake fitar da wasu maganganu ya fi fitowa fili sama da abin da za a gane a zahirinsa in ba magana yi ba. Shi yasa a can Allah ya rantsuwa kuma bai haɗa abin da mashi'a ba, amma a wajen simahum sai Allah ya haɗa abin da mashi'a, ya ce in mun ga dama. Wanda yana nuna duk yadda mutum ya so ya ɓoye yanayinsa, ya ɓoye halinsa, yanayinsa zai nuna shi. In ba a gane shi ta fuskarsa ba da irin take-takensa, to za a gane shi daga irin salon maganarsa. To haka nan in mai gaskiya ne shi ma haka, shi ma za a gane shi daga yanayinsa, za a gane shi daga ɗabi'arsa, daga halayensa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake yi musu inkari, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Shin ba su gane manzon nasu ba ne, don haka suna inkarin sa, sun kasa tantancewa da shi, shin mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne? Babu shakka ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama suna nuna gaskiya ne. Wannan kuma shi yake nuna mana cewa khabarul wahid, duk wani hadisi ko labari da wani mutum guda ɗaya zai ruwaito mana shi, kuma mutumin nan ya cika sharuɗan wanda ake karɓar labarinsa, to babu wata hujjar da za ta sa a mayar da hadisinsa. Duk wani hadisi da mutumin da aka san shi, aka san halayensa da ɗabi'unsa da gaskiyarsa da nagartarsa da iliminsa, ya ruwaito, to ba a cewa shi kaɗai ne ya ruwaito, dan bai wasu ba su ruwaito ba sai shi, don haka a jefar da hadisinsa. A'a, shi yasa Allah ya kafa hujja da wannan sanin da Qurayshawa suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, yayi musu hujja, yayi musu kusa da shi, ya ce kun san shi, kun san ɗabi'arsa, kun san halinsa, dan me za ku ƙaryata shi? To haka nan duk mutumin kirki da zai kawo hadisi sahihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba ka da hujjar cewa ba za ka karɓi hadisinsa ba, sai idan kana da wata shaidar da za ka bayar cewa ba da kirkin ba ne. Wannan shine abin da malamai suka yi hujja da shi. Allah subhanahu wataala ya nizamta hujjarsa ga Qurayshawa da abin da suka sani na Annabi sallallahu alaihi wasallam na nagartar shi, cewa wannan ya lizimta musu su karɓi maganarsa. Haka nan kai ma duk abin da za a rawaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa da salsala ingantacciya, mazajen da suka rawaito dukkaninsu a tarihi ba a same su da abin asha ba, ba a same su da ƙarya ba, kuma an yi musu shaida da ilimi, to baka da hujjar da zaka karyata wannan magana. Ballantana har ka buɗi baki ka ce ba dukkan abin da aka ce sahihi ba ne annabi ya faɗa. Wannan kuskure ne ba ƙarami ba.
In kaga an ce annabi bai faɗa ba, to an samu wani dalilin da yake nuna bai faɗa ɗin ba. An same shi a sanadi, kowace irin illa kuma aka illanta matani da shi, to a sanadi ta samu asali ba a matani kadai ba. Malaman hadisi ba sa illanta hadisi da matani kadai, sai kaga sun ambaci illar ta inda ta samo asali daga matani, daga sanadi. Sanadin su ne waɗannan mazajen da ake karantawa, wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane. Dukkan waɗannan da ake ambatansu kowanne sunan shi yana nan taskake da bayanin da aka yi a kansa. In ma ba a san shi ba za a rubuta cewa wane wane ba a san shi ba, wanda ya isa bayani. Saboda haka babu hadisin da ya inganta babu wata illa tare da shi kuma ka riƙa ɗarɗar wai annabi ya faɗa ko bai faɗa ba. In haka ne babu wani abin da za ka karɓe shi na hadisin manzo Allah, kowanne ma za ka iya sa masa shakka kenan. Kowanne aka faɗa za ka iya cewa ba lalle da annabi ya faɗa ba. Ba duka wani abin da yake yiwa a hankali ba yake tabbata a waƙi. Hankalinka, ƙwaƙwalwarka za ta iya sifanta ma, za ta iya maka tunanin kowane irin abu, amma ba lalle ya faru ba. Laisa ma jaza fil aqli abin nan takhayyuluhu jaza wuqu'uhu. Yanzu zaka iya tunani a ƙwaƙwalwarka za a wayi gari ko ina aka duba a cikin garin Bauchi banda gwalagwalai ba abin da za a gani. Zai yiwu ko Allah ya haka kuma zai yiwu ba? Zai yiwu, amma ya yiwu din. Saboda ka ƙwaƙwalwarka ba abin da za ta yi nan kafin mu tashi, kowa Allah ya masa fiffike, muna tashi kawai tashi sama. Allah ba zai iya yi ba a hankali ba abin da ba za ka iya kawowa ba, amma a aikace a ƙasa akwai ko babu? Babu. Don haka dan kwakwalwarka ta baka cewa ai annabi ba lalle ya faɗa ba, wannan koma mai shi kansa alƙur'ani ka cewa Allah ba lalle ya saukar da shi ba. Wannan shi ne ikari Allah ta'ala ya cewa sun san annabi, sun san da shi da gaskiya sai insha Allah shine am yaquluna bihi jinn wa aktharu haqqi karihun. Abinda muka fara dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.